Hankali ya koma kan sako ɗaliban jihar Kebbi, kamar da a jiya wani bidiyo wanda muka saka muku yake ta yawo, wanda ya nuna yadda aka sako waɗannan ɗalibai suna bayanin sunayensu da ajujuwansu. To ana cikin haka kuma Malam Murtala Asada ya saki wani sauti wanda a cikinsa aka tattauna hanyar da aka bi aka sako waɗannan ɗalibai, wanda gaba ɗaya sautin ya nuna cewa an karɓo waɗannan ɗalibai ne ta hanyar yarjejeniyar sulhu, duk da cewa wasu rahotanni sun fito suna yawo cewa sojojin Najeriya ne suka yi farmaki a guraren da 'yan bindiga suke suka kuɓutar da su. Wanda wannan sautin yana ƙaryata wancan rahoto na cewa an yi musayar wuta ne tsakanin 'yan bindiga da sojoji sannan suka kuɓuta. A cikin hirar an ji abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da sulhu, waɗanda sun haɗa da batun sako ko bace buƙatu na su waɗannan 'yan bindiga waɗanda suka yi garkuwa da waɗannan ɗalibai, wanda cika musu waɗannan alƙawarin ne zai sa ko ya sa suka sako waɗannan ɗalibai, shi ne sako 'yan uwansu waɗanda suka je aikin hajji aka kama su. Haka zalika wani da ake kira da suna wato Hassan ko Hassan menene ma, Hassan Tawaye, shine wanda magana ta fi maimaituwa a kansa. A cikin hira akwai abubuwa da yawa da za ku fahimta waɗanda za su tabbatar muku da irin ƙoƙarin da wato Alhaji Shehu Buba da Alhaji Nuhu Ribadu suke yi wajen ganin sun kawo wato ƙarshen waɗannan matsaloli ta hanyar da suka ga sun da ita, shine hanyar sulhu, da irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun kubatar da rayuka. Ko da yake na yi magana akan abubuwan da suke faruwa na matsaloli a sulhu, wannan ne yasa ne maganin da ne a baya. To amma wanda ya duba yadda abubuwa suke tafiya da yadda ainihin wato abubuwa suka kawo a yanzu, mu dai ba abin da muke nema sama da na ɗaya da yankin mu ya zauna lafiya, na biyu mutanenmu waɗanda duk wani ɗan adam da aka garkuwa da shi ya za a iya tsira ta kowace fuska ce. Idan sojoji suka kai farmaki suka kuɓutar, muna maraba. Idan waɗanda suke bin hanyoyin sulhu suka yi nasara, muna maraba. Abin da muke nema, wanda aka zalunta ya kuɓuta. Duka ma dai gabanin wannan dogon bidiyo akwai wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa aka ji aka ga 'yan bindiga suna bin ɗaliban suna musu tambayoyi, an zaluntar da ku, an muku kaza, an muku kaza, ta wace hanya aka karɓe ku da sauransu, da sojoji ne suka karɓe ku ko sulhu aka yi. Ma'ana dai suna tabbatar da cewa an kuɓutar da waɗannan ɗalibai ne ta hanyar sulhu a cikin bidiyon. Bari mu kalli ko mu saurari sautin da ke cikin bidiyon, saboda nuna bidiyon kai tsaye yana da tada hankali. Daga baya sai mu biyo muku baya da wancan wato waccan hira da Malam Murtala Asada hafizahullah ya saki.
An ba ku da yunwa? To an ba ku kulawa? To insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya, ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Jirgi nawa ya taho abu da ku?
Ba mu san iyaka.
To kun san iyaka? To insha Allah kun dai ga gwamnati ta kasa an ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To insha Allah, masha Allah, wa salamu.
Shekara ta
An ba ku da yunwa? To an ba ku kulawa? To insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya, ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Jirgi nawa ya taho abu da ku?
Ba mu san iyaka.
To kun san iyaka? To insha Allah kun dai ga gwamnati ta kasa an ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To insha Allah, masha Allah, wa salamu.
Ga misali Bello Taguwa yaron Matawalle na ko ɗaki ne yana iya shiga bara ce ta gida nema inda yake.
Ba shi ya sai mai mota ba ma?
To ka gani misali, to yanzu ya yadda shi ba ya kira ne, bai kiran shi Bello, bai kira ne, shi kuma bai kiran takwara ne har yanzu batun da ake.
Kaga haka ba daidai ba ne, domin da ya riƙe Bello Taguwan ko shi zai dinga taimakawa, kuma ya zo ya zamanto yana aiko shi gurinku, kowa da aka sani ya zamanto shi ne abin nan zai zama zagi tsakaninku.
Duk wayannan abubuwan da an yi maganin su tuntuni.
To da yanzu misali wadda kuka yi kuna ɗan fafutukan nan da kai da Buba Shehu misali, a ce su ma suna ɗan shigowa ko a wakaice.
Kwarai.
Ana ɗan suna ɗan kamantawa, shin don Allah da Annabi da yanzu ina matsalar da ta kai haka misali?
Ai tun
Tunda inda suna tsawata muku da gwamnonin ga da ku ana yi, ai kaga an san gwamnatin tarayya ta shigo gadan-gadan misali.
Kwarai da gaske, kuma da abin ya sauƙaƙa.
To misali kaga sai da kai an kai magana gwamnan ga na Kebbi misali, Hassan ya zo wurin Alhaji ya magana da Alhaji, ya ce to Alhaji a muna magana gwamnan Kebbi, shi ma akwai yiwuwa a zo a zamna da shi, ina an aiko mu da cewar mu zo mu gaya ma ana neman haɗin kanka da kuma gudunmuwar da ka saba ba zuwa ka bayar.
Haka ne.
Ya ce muna in an ka waiwaye mu, mu ma mu waiwaye shi ya aminta da zuciya ɗaya misali, a yanzu kuma an ka ji abin da shiru har yanzu.
To ai shi gwamnan Alhaji Usaini, abin nan taimaka mashi ake son ai, ko ba haka ba? To amma kuma sai yana son ya nuna kaman iko iko. Naga kuma ni ba wani abu nake nema ba a wurin shi, shi yasa na watsar da maganar. In ya matsu sai ya neme mu, ko ba haka ba?
Ai Tun da duk abin da zai baku Allah ya baku.
A ƙwarai da gaske. Wannan abu
Misali sai wani hito wai
muna
sai gashi ya hito a rediyo yana faɗin wai shi bai da bande a jiha sai misali, kuma shi ba shi ba bande, da shi da bande ba kare bin damo misali.
To yanzu wa gari yawa yaran da aka kwasa, har da an kashe mataimakin shugaban makarantar ma, Malam Yakubu. Wannan ba hasara ba ne ga al'umma?
Wallahi asara ta da tare da mai gadin nan misali.
To.
Ana zaton kamar an kashe cikin ɗaliban nan kamar akwai ko mutum biyu waɗanda babu su misali, ai ka asara ta.
Subhanallah, Allah shi ji kan musulmi.
Eh.
Allah shi ji kan musulmi.
Lallai na ji kamar ana faɗin haka. To misali yanzu wai ya ka gano za a yi wadda yanzu ga misali?
Yanzu tunda na same ka, sai ku zanta da shi Alhaji Ado. In kun san wanda suka kwaso yaran, tunda an ce an shigo da su suna nan wajen shiyan Bagega a Zamfara. In kun san su, ku yi magana da su, me suke so su gaya maku, sai ka gaya mun. Sai mu sai da lokaci, sai in zo in same ku, mu kawo abin da suka buƙata, mu kai mu ba ku, ku kai ku ba mu yara, kamar yadda kuka shirya dai kuka bani general.
Ito haka take yanzu ga Alhaji haka dai shi ya magana da Alhaji Ado.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Hassan, barka da dare.
Raka ya daɗe da tijo.
Ina gajiya?
Ba gajiya, harkokin.
Alhamdulillah, ya haƙuri da mu?
Wallahi alhamdulillah, ya ƙarin jikin naka?
Alhamdulillah, na warware sosai.
Jiki ya samu sauƙi ko?
Eh, ƙwarai, don yau takawa ma na yi na je masallacin Juma'a don na tabbatar na abin nan, ban shiga mota ba. A ƙasa na je masallaci na dawo.
Gaskiya jiki ya yi kyau, gaskiya ranka
Alhamdulillah, an gode Allah.
Wallahi a ce wasu al'amura ka tawa ruwa ma riƙe riƙe. Can an ce Kebbi, can an ce Neja, an ɗauko mutane ma jiya.
Eh ƙwarai, kaga na Niger shi ma ina son za ku taimaka mana. An kwashi yara a ƙaramar hukumar Ƙaramar hukumar Agwara a jihar Niger, wani gari da ake ce ma Papiri. 'Yan makaranta.
Na an ka kwaso.
Eh, a nan aka kwaso su a garin Papiri. 'Yan makaranta ne. Sunan makarantar St. Mary Catholic School, Papiri, Agwara Local Government Area, jihar Niger.
Gaskiya na ji an ce za su kai 100 ko da wani abu ko 100 daidai.
Kwarai da gaske. To su muke son su ma don Allah ku taimaka mana inda idan sani cikin wanda suka yi abin nan ɗin ka ku isa gare su, Alhaji Ado ya yi magana in kun buƙaci.
Wallahi ka san dattijo.
Eh.
Wallahi duk waɗannan ba ta gagari Alhaji ba.
To don Allah a taimaka muna.
Amma abinda a cika ɗin, kana ji abinda a cika ɗin Alhaji, don kaga dai mun yi magana da sakatare, mun yi magana da sakatare kamun ka kira mu, don na san sai ka kira mu.
Eh.
Mun yi magana da shi yau kwana 1, kwana 2, kwana 3, sai kuma har yau je da ni gane kai. Yau akwai waɗanda muka wayoyi da su can yammacin, to da ni ware kira ne ni ce mai kaji kaji abin da ka faruwa can na yammacin. Sai ya ce min to yanzu me za a ba shi wanda zai sa baki ga magana na in wuta ta kwanta, saboda can waɗanda a riƙe da su bai da hanyar da zai zuwa wurin su, saboda ana gwabza faɗa da su misali.
Su wa'anne na Niger?
Sai ya ce min Sai kana ji malam?
Ina ji.
Sai ni ce mai to ai waɗannan waɗanda ka san waɗanda a cikin waɗannan sananni na waɗanda ka sani waɗanda ka roƙon arzikin nan, don Allah don annabi a taimaka a shiga a sa ƙafa a walwale matsalar nan, mutunci ya yi kuɗi.
Kwarai da gaske.
Don wallahi yanzu in rikodin na mun ka yi, wallahi nisa ma za ka ji magana da mun kai da shi tiriyan tiriyan.
Haka.
Ya yi mai tsaye to yanzu Hassan in a bani miliyan 10, ni kuma in zo wurin mutanen na a zo a tattauna, a biyo ta maslaha, a zo a bada mutanen nan. Nake to ai kai kuɗi ba ƙariya su kai, mutunci bai ƙariya.
Haka ne.
Haka dai muka kai ƙarshe da shi ne sallama da shi, sai in ya sake kira na ko na kira shi sai magana da shi kuɗi ya kai. Yau dai kuma sai ni gane sai yanzu nan kusa misalin ƙarfe 7 sai ni kira Alhaji Ado. Nake Alhaji kana ji abin da ka faruwa ga duniya ga yace ya jiya. Nake ma yanzu an ɗauke biya an ɗauko 'yan makaranta Alhaji wajen 25. Ya ce ya jiya. Kuma gaskiya ba ya san waɗanda na ɗauko su misali.
Su wane ne?
A bai gaya min ba don ba mu yi wannan da shi ba.
Eh, amma dai suna nan a jihar Zamfara ko suna cikin
Wanda ya ce min ba, ya ce min kana ji dattijo, ya ce min ba can yake ba, amma duk abin da wasu na yi suna da idanu ko suna da hanyar da za su bi misali.
Haka ne. Haka ne.
To nake mai yanzu sai kaka, sannan nake mai kuma an zo Neja kuma an ɗauko wasu wajen mutum 100, yake kuma duk ya jiya.
Haka.
Nace to Alhaji yanzu sai yaya? Yace to yanzu misali wa ya neme mu daga cikin waɗannan misali?
Eh.
Nace ma Alhaji wanda ya neme mu sakatare na Buba Shehu.
Eh.
Yace to yanzu a buga shi an yi shi kuma kuskure yana iya zuwa ga kowa, kuma yana iya yiwa halin kai ka nemi buƙata, ni in nemi buƙata. Ya ce shi gashi ya nemi buƙata ba a yi mishi ba misali.
Eh.
Sanata dai Buba Shehu ya faɗa min nashi na, ko ya ce bai so ne ƙarya ya kai, shi ma ko sanata ya ce bai so ne ƙarya ya kai misali.
Haka ne.
To ya ce min ga buƙata ya nema kai malam.
Eh.
Wadda ta shahi ta yaro ne ɗan uwa ne wanda ya dawo aikin haji.
Eh.
Kuma har yau ba a ce mai ga inda yake, kuma ba an so mai shi an ka ba shi ba. To shi ko yake to wai don Allah don Annabi yanzu daɗin ne zai ji na wanda zai jin daɗin hudda ya yi magana ga mutanen na a zo a shiga tsakani a zo a ba da mutanen nan misali.
Me sunan shi wanda ya dawo hajjin aka kama shi?
Ya?
Shi sunan wanda ya dawo daga haji aka kama shi, me sunan shi?
Shehu yake, amma daɗa ba san sunan mahaifi ne canza nan ne ya sa wanda ya yi shi, don mahaifi ne wanda ya haihuwa bai da rai. Da shi da Alhaji Ado uwarsu ɗaya ubansu ɗaya misali.
To ka nemo min cikakken sunan shi, wannan za a yi dukkan mai yiwuwa. Yanzu dai ka ce ma Alhaji Ado, na bugo na farko ya yi haƙuri kwana biyu bai ji ni ba, na ɗan kwanta ne ban ba ni ba, na ɗan yi rashin lafiya, amma alhamdulillah na warware yanzu. Kuma wannan abu na wayannan 'yan makaranta na Kebbi da na Niger har da na su can a jihar Nasarawa, duka 'ya'yanmu ne. Kuma a shirye nake in gobe ma yake son na zo a 'yan kuzo, zan yi harama na zo saboda mu daddale wannan magana na 'yan makarantar nan na Kebbi da na Niger. Saboda haka.
To wallahi ka san dattijo.
Eh.
Wallahi in yau an ka ce gobe ko jibi an ka ce an so mu Alhaji mutanen nan waɗanda na dawo aikin hajjin nan, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah. Kai ba san lokacin da za ku magana ba Alhaji bai zo ya saurare kuma ba san lokacin da Alhaji bai sa kafa ce ba an ka zo a kai ƙarshen hudan nan cikin ba tare da wani ya wahala ba cikin hudan na irin da ya tunani. Amma abin da aka kaddama Alhaji hankali yau duk ba kamar yana tare da ku ba, yana tare da sanata, yana tare da kai, kamar misali ya yi kuka ne, ya yi kuka ne, ya yi kuka ne, a taimaka mai ga dai jami'in tsaro a dai Najeriya ba bindiga aka kama su da shi ba.
Kaga ya
Ba wani abu aka kama su da shi.
Ya riga ya gaya ma Sanata Shehu Buba, so na da shi sanata ya riga ya ma fito da su, sai yasa ni ban ce komai ba, don tunda bai ce min komai ba na ɗauka sanata ya riga ya gama komai, ko ba haka ba? So amma
Haka ne, to yanzu abin da za a yanzu tunda in dai sanatan na nan, in dai sanatan na nan.
Eh. A bashi.
In dai sanatan na nan ko sakatare ne, ko sakatare ne. To kana iya ka kira shi ku yi magana da shi, kin sakatare in shin wai mutanen nan da Alhaji ka nema, wai mutum nawa ne Alhaji ke nema misali a lokacin da sun ka dawo aiki haji aka kama su? Sannan kaga yayi magana Hassan ɗan tawaye yau ma a jan ya ce to gashi misali shi ya nemi buƙata ba a mai ba, kuma shin don Allah don Annabi ya ce min to sai ya bai jin daɗi shi kuma yanzu ya sa kai ne ya ɗauka ya sa cikin wannan hudar yanzu misali. Dama ita ya ce mai ta hudar duniya ka yi min in yi maka ta, kuma nan take da daɗi. Akwai shi tun da bai iyawa gari.
Cuɗe ni in cuɗe
kuma tun da bai iyawa gari.
Yanzu ita harkar duniya cuɗe ni in cuɗe ka ne, ko ba haka ba?
Yau haka yake min wallahi.
Yauwa, sannan kuma
Wallahi haka mun kai magana da bawan Allah nan yau.
Ya goda
Kuma ya gaya min ya ce in yana iyawa an sani, in bai iyawa kuma an sani, kuma abun da kuka iyawa ya sani, wanda ba ku iyawa ya sani kuma misali.
To a ƙara ba shi haƙuri a Malam Alhaji Hassan, domin wannan abu da yake yi, ko me muka bashi, ko me muka yi mishi, ba mu biya shi ba, ladan shi na wajen Allah mahalicci. Saboda abin da yake yi ceton rai yake yi, duk wanda ya ceci rai ɗaya ba ƙaramar lada yake da ita ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, balle ka ceto rayukan mutane da dama, ko ba haka ba? Saboda haka
Gaskiya haka yake.
Ina ba ku haƙuri dukanku, ku sa baki mu karɓi waɗannan yara na Kebbi da na can Agwara a Niger da kuma na can a jihar Nasarawa.
Ku taimaka mana a sabili da Allah. Maganar bukatunku kuma shi ma za mu ga dukkan abin da ya kamata a yi, a tabbatar an yi, su ma a karɓo maku su da yardar Allah.
Ya Allah da malam, in sha Allahu malam, yau kun kai magana da Alhaji. A kai ƙarshen yaran nan, an ka amsa yaran nan, kai ni na tabbatar da malam, kai duk Najeriya ban san abin da Alhaji bai iya muku ba dai huskar daji, ni ban san ta ba don wallahi Alhaji ya riƙe dai hannu biyu.
Allahu Haka ne.
Kuma kun riƙe Alhaji hannu biyu.
Haka ne.
Don kana ji 'yan matsalar da aka samu ba zan ɓoye ma ba ne.
Eh.
Ɗan matsalar da aka samu tsakanin sanata da Alhaji, kamar misali lokacin da aka kama ɗan uwan haihuwarka.
Eh.
Umar Usman Tsiga.
Eh.
To ka san lokacin shi sanata ya so ta hannun Alhaji, shi abin da ya gani Alhaji a karɓo mutumin nan ko ta halin ƙaƙa ya ba Alhaji. To kai kuma Alhaji abin da ka gani kamar misali yau ko ɗa ka haihuwa idan ya kama nashi gashin kai na yi, to kana akwai wanda kana iya ka roƙe shi da maka, akwai wanda kana iya ka roƙe shi sai da kuɗi zai maka misali.
Haka.
To waɗannan kuɗin da an ka bayar shi abbai masanata daɗi ba misali.
To ai shi
Don ba abin da zan ɓoye maka.
Eh, shi sanata abin da nake so ka fahimta, shi a lokacin yana magana ne akan cewa a roƙi su wanda suke riƙe da general a kan su sake shi, za a saki baban Za a saki baban Turji, ko ba haka ba?
An cire lokacin nan Hussein.
To kuma
Eh, haka ne, haka ne.
Kuma su kaga su daga yankin Katsina suke, basu ma bani jin ma sun san Turji, sai dai watakila sunan shi kawai. Kuma
To da aka yi musu magana haka na, da aka yi musu magana haka na suka ce ba ruwansu da Turji, Turji hudda ce daban, hudda su daban misali.
Kuma sannan in ka iya tunawa, Dan uwa Allah ya ji kansa Yusufa, lokacin da na zo muka yi magana, ka san akwai lokacin da Yusufa ya ce shi zai ja zuga ya kai musu hari a karɓo general da ƙarfi.
Yawwa.
Na ce mashi a'a, a yi haƙuri mu bi abin.
Wannan mun yi haka da kai.
Madalla, na ce a bi a hankali.
Mun yi haka da kai.
To alhamdulillah, na ce mu bi a hankali saboda in an ce za a yi amfani da ƙarfi suna iya kashe general su gudu. In aka yi haka mu muka yi
A wallahi rasa
ko na ce muku Haƙuri.
Gaskiya rasa shi aka yi.
To madalla. To amma da muka yi haƙuri yanzu ba gashi na zo na karɓe shi cikin ruwan sanyi ba. Dukkan abin
Gashi nan kuma yana ta huɗu ne kuma ya koma cikin iyali ne misali.
Kwarai da gaske. So duk abin da aka mai da lamari ga Allah aka yi haƙuri, Allah zai ba da mafita. Saboda haka
Kwaran gaske to.
a ce ma Alhaji ina tabbatar mashi dukkan abin da yake so, waɗannan 'yan uwa da suka je haji a sama mun sunayensu da shi Hassan ɗan tawaye, za mu dukkan mai yiwuwa mu karɓo su da yardar Allah. Amma ya taimaka mana dan Allah dan annabi, ba wai dan mu halinmu ba. Wa'annan yara na Kebbi suna nan a Bagega. Ku dai kai kafi ni ma sani inda suke, da su wa'ancan na Agwara na jihar Niger da na Rukubi na Nasarawa, duk ku taimaka mana. In gobe kuke so na zo na same ku a 'yan kuzo, kamun waya zan zo da yardar Allah.
Mala kana ji?
Ina ji.
Ba zan ce ma ka zo an kuzo ba, kuma kana ya zo an kuzo, amma abin da nika so da abin da an so samu ne wannan buƙatar ta Alhaji, wannan buƙatar ta Alhaji, da abin da an so samu na so a gabatar da buƙatar nan a yi magana ta.
Ka turo
Idan an kai maganar nan buƙatar nan ta Alhaji. Wallahi wallahi ina tabbata ma yau a ɗauko mutanen nan a ce ga su yau sahi, ko kuma wani mutanen nan rana kaza za a zan zo ma da mutanen nan, ko za a zo da mutanen nan. Kai kuma Alhaji don Allah don Annabi ka kira mutanen nan waɗanda duka ke da lambobin su, mutanen na a kai ƙarshe a wuce wurin, a ba da mutanen na a taho da su a zo a bayar wurin duk da ya dace a haɗu a ba da mutanen nan. Wallahi na tabbatar da ba ta buwa Alhaji wallahi.
To alhamdulillah, yanzu zan baka aiki.
Daga yanzu zuwa safe, in kuma ma za ka iya turo min nan da awa ɗaya, a turo min sunayen mutanen duka, amma kowa da cikakken suna, ba suna ɗaya ba, musamman wanda suka je hajin, sunayen da ke jikin fasfo ɗinsu a turo min da su. Za mu yi dukkan mai yiwuwa insha Allah.
To kaga Wannan shi dai wannan kai ranka daɗe, sai dai kamar irin zuwa gobe.
To.
Don dole sai mun tuntuɓi ɓangaren iyayensu ko ubannansu.
To.
Kamar shi Alhaji Buhari, kaga shi ya yi takalihun zuwa biya musu aikin hajjin nan da sauran rake kuɗin nan, ya san sunayen da aka faso ɗinsu da bizar su, shi ya kamata in tuntuɓa in yi magana da shi ba ni sunayensu garanti.
To.
Wai ba ka da lamba Alhaji Buhari? Ai kana da lamba Alhaji Buhari ko?
Ina da lamba Alhaji Buhari.
Amma ko da yake ta bari in kira shi.
Kai magana da shi, ko ba haka ba, ta inda aka hau ta nan akan sauka. Kai magana
da shi. Magana da mun kai da shi, in mun kai magana da shi, zan Hussein zai kira ka sai ya bani kai mu magana da kai.
To.
Sai a ba da sunayensu.
A bani cikakken
sunayen. To ni ko in aka ba da sunayensu, ka kira Alhaji. Alhaji ne. To mutanen nan sai aiki haji muke da Allah ga mutanen nan muna nan za mu taho da su rana kaza.
To.
Ne ko malam ka taho da mota ka tankai tankai ka taho ka isko mu. Mu kai mu isko Alhaji, ni ko gani inda duka ciwo nan ba ya warke.
To insha Allahu za a yi haka kuma, amma kafin lokacin ni kuma Alhaji ya fara aiki akan batun maganan yaran Kebbi da na Agwara na jihar Niger. In ya so in za
Ai kaji na gaya ma malam, ai kaji na gaya ma kai malam mai magana da Wallahi wallahi ba ka san dai misali ba san za ka kira ni ba.
Eh. Haka ne.
Amma shi sakatare mu yi magana da shi wallahi.
Eh.
Kuma kamin sakatare, kamin mu yi magana da Alhaji, na gaya ma akwai wanda mun kai waya da shi misali ko?
Haka.
To amma dukka aje su waɗancan duk mu aje su saboda don mi ko suna so ko ba su so dai Alhaji daidai shi a ubansu misali, don ubansu na tunda misali duk inda ya zan wanda kake tare da shi ba yana nesa ba ka cuta sai bai cutar ka, to dole ka zo ka roƙi alfarma gare shi misali.
Haka ne.
To amma gaskiyar magana shi Alhaji ka ji kukan da ya ce yanzu misali.
Eh.
Ko ya tura ma sanata Boye, sanata bai duba Boye ɗin nan sai dai ya share. Sannan sakatare shi ko ya tura mai shi ma bai dubawa sai dai ya share. Kuma ya nemi alfarma gaba, a mai alfarma gaba wurin iyanai, ba a mai alfarma ga wurin aboki ne ba Hassan, kuma Hassan ba da bindiga aka kama shi ba, sai dai ka ce ka kama Hassan saboda ana kira ne misali ko kuma a'a can tsohon ɓarawo na. To kuma Hassan lokacin da an kai sulhu Matawalle, wallahi in yanzu kana da lambar Matawalle yana gaya ma cewa Hassan sai da ya kai makamai ne gaba ɗaya gaban gidan gwamnati ya zube makamai ne, ya yi ma Matawalle alƙawalin hudda wannan ya bata. Kuma magana da nika gaya ma Hassan yau ya sai ya sa a kamo wani ko kuma ya kamo Hassan, ko da kaga an kama shi in ka ji Hassan na hargagi yanki ne an ka zo barayi waɗanda za su zuwa su kama Hausawa waɗanda yake tare da misali yanzu da za ka zo inda gidan Hassan yake ward gaba ɗai ya tarwace saboda kamun Hassan misali. Hausawa na yanzu bandit ɗin nan kullum shigowa su kai su kashe na kashewa su ɗauki na ɗauka saboda Hassan bai wurin misali. Kaga waɗannan mutanen ba ruwa musu asiri an kai ba, tona musu asiri an kai misali.
Ƙwarai an tona musu asiri rashin Hassan. To ba damuwa tunda na Hassan shi ma dukkan mai yiwuwa a karɓo shi da yardar Allah za mu yi dukkan mai yiwuwa.
To ka gani
Kuma
tunda kaga Hassan yana nan Gusau ba wani wuri yake ba, kuma a hannun da yake, kuma hannun da ina sa ran idan kun ka kira su kun kai magana da su dole ku saurara muku, tunda duk wanda a hannun soja dai ba wani abu ba. Kai ban yi zaton ku zo ku roƙi alfarma daga Abuja ba Bangaren ofishin sojojin nan dai a kira nan Gusau a ce ana da ra'ayin a ba da wani, kuma misali in dai ba kasancewar ta ba dai a ce ba a ba da.
An gama insha Allahu, Alhaji Hassan. An gama, ka ce ma Alhaji Ado na ce ya kwantar da hankalin shi. Cikin daren nan tun da ka ci Hassan ɗan tawaye yana nan a Gusau ne ake riƙe da shi wajen soja. Yanzu zan rubuta takarda zan tura.
Shi yana Gusau.
Ba damuwa, zan rubuta takarda zan tura. Insha Allahu wannan na maka alkawari. Shi Hassan ɗan tawaye shine dama sunan shi, ɗaganinsa kenan. Yanzu zan rubuta takarda kuma da fatan insha Allahu za a yi wani abu, amma ka san yau Juma'a, gobe da jibi ba aiki sai ran Litinin. Ina fata ka fahimta. So
Na fahimta, duk na san aiki da ya tafiya a yi.
A sa ran zuwa Talata in Allah ya yarda Allah zai tarfa furanmu nono, Hassan zai fito da yardar Allah zuwa Talata ko Laraba. Mu kuma a taimaka mana a yi magana da su wa'annan mutane na Bagega su taimaka su ba ku wa'annan 'yan makaranta, kamar yadda na ce in kun so in zo, ni ban ƙi in zo ba ran Litinin, nima in zo a komai da ni, wataƙila ma a zo mu je a karɓo Hassan tare da ni, mu bar muku shi, sannan mu wuce Bagega mu je ku a bani 'yan makaranta.
Yanzu malam, duk abin da ke nan mun kai gobe zan baka sunayen mutanen nan, in baka sunayen yaran nan waɗanda na zo aikin haji.
To.
Ka ga wannan ya rage ruwan duk abin da ka yi, ka samu yaran nan, ka samu garin ta inda suke, ka samu da a baka yaran nan.
To.
Bisa ga alfarmar da ka roƙa. To wannan ya rage ko ka same ni ko ka same ni, ka yi ma Alhaji Boyin, ka yi ma Alhaji Boyin ka kira shi. Ka ce mai Alhaji ne, to albishirin ka ce goro, to yau ga mutanen ka hannu na yau misali, ko kuma rana kaza zan kawo ma mutanen ka misali.
Eh. To amma yanzu buƙata ta.
Ne kuma ka gani.
Yanzu buƙata ta wannan dogon zantawa da muka yi da kai. Zuwa gobe ka kira Alhaji ka bayyana mashi gashi na kira ka ga abin da muka tattauna, ga buƙata ta. Kuma ka gaya min batun maganan alhazan shi, na kuma ce a turo mun sunaye za mu yi wani abu a kai. Shi ma ya fara tuntuɓa batun maganan 'yan makarantar Kebbi da 'yan makarantar Agwara na jihar Niger. Yanda ka gani ina bin naku, shi ma yana bin mana 'yan batun maganan 'yan makaranta. Insha Allahu.
Insha Allahu malam, mu yi magana da shi ne wallahi duk magana da ka jera faɗa ma na san inda ni take, kuma mu yi magana da shi wanda kasan waya ta ni ɗauka.